Murmushi nan ma Rauda ta yi kawai. Bilkisu ta ci gaba da faɗin. Yaya mutum ne mai tsantsami, shi yasa baya cin abincin kowa sai na Anne. Dan na sashin mu ma ya san 'yan aiki ke yi. Cikin jin daɗin shawarar Bilkisu da ganin mafita ce ma ga fargabar shirin su Anta Hanna da ta rasa yadda za ta ɓullo masa, ya sa Rauda faɗin. Insha Allahu zan yi ƙoƙarin hakan, Anti Bili, na gode sosai. A amu ne ai da godiya tunda za a kula mana da yayanmu. Nan ma murmushin kai Rauda ta yi. Daga ƙarshe Bilkisun ce ta taimaka mata. Suka yi komai yadda ya kamata, sai Kuku ya zama ɗan kallo. Dan Bilkisu gwana ce wajen sarrafa girki. Sai kuma tambayoyi da suka masa akan na'urar da basu gane ba, ko idan suna buƙatar wani abu da ba san inda yake ba. Basu wani ɓata dogon lokaci ba komai ya kammala. Suka ba ma Kukus da ke ta aikin haɗa sauran abincin waje. Kasancewar an kwashe abincin breakfast da ke a dining ɗin ɗazu ya ba ma Rauda damar shirya wanda suka shigo da shi, ita da Bilkisu da Basma. Har yanzu yana inda suka bar sa, sai dai saɓanin ɗazun da yake kallo. Yanzu yana aiki a system ne, har suka yi suka gama bai ɗago ya kalle su ba. Sai da su Basma suka sauka Rauda ta ƙaraso inda yake. Bata manta abin da ya mata ɗazun ba, don haka ta kai zaune akan kujerar da ke facing nashi a ɗofane. Ga abincin an shirya, ta faɗa cikin sanyin muryarta da ke da matuƙar tasiri ga Ramadan, ba tare da ita ta san hakan ba. Kansa kawai ya ɗan jinjina mata ba tare da ya ɗago ba, sai da ya ja kusan mintuna 3 sannan ya miƙe ya nufi dining ɗin. Ita ma Rauda baya ta dafa masa, tana mai satar kallon yadda yake taku, cike da ƙuruciya da mazantaka irin ta masu shekarun da basu gaza nashi ba. Alamar akwai lafiya da ƙarfin jini a tattare da su. Duk yadda Bilkisu ta bata shawara haka ta yi, duk da ya ɗan yi mamakin yadda ta yi komai kai tsaye, ba kamar waccan ranar ba da dare, sai ya danne. Cikin nutsuwarsa ya fara cin abincin, bayan ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa. Rauda ta yi ƙoƙarin barin wajen don a matuƙar takure take dama. Jimana, wani irin tsargawa cikin Rauda ya yi, don a tunaninta ko abincin ne bai masa ba. Ta dawo da baya tana ƙoƙarin hiɗiye fargabarta. Abincinsa ya ci gaba da ci tamkar ba shi ne ya kiranta ba. Sai da ya ja kusan mintuna 2 a hakan. Ba a ijiye min abinci a wuce a bar ni a wajen sai ka ce mara gata har sai na kammala. Idan ta fahimci zancensa, yana nufin dai dole ta zauna a wajen har sai ya kammala. Kai, mutumin nan zai illata ta. Shi bai san a takure take da hakan ba. Nasihar Bilkisu da ta Anna ta sa ta komawa ta zauna. A ƙasar ranta tana ƙara ganin laifin su Hajiyar birni da ko nasihar yadda za ta rayu da miji ba su mata ba. Su dai kawai farin cikinsu za ta auri shugaban ƙasa ɗan babban gida. Ita dai tunda ta koma ta zauna kanta a ƙasa. Shi ko lokaci-lokaci yakan ɗago ya kalle ta. Sai dai komai bai ce mata ba har ya kammala. Shiru wajen ya sake ɗauka, shi bai tashi ba, shi bai mata magana ba. Har kusan mintuna 3 da wasu sakanni. Sai dai kaifin idanuwansa da ke kanta ba ƙaramin kassara duk wani ƙwarin gwiwa na Rauda yake ba. Ji take tamkar ta fasa ihu ta huta. Na fahimci komai sai na koya miki shi a gidan nan. Ya faɗa a hankali tamkar ba da ita yake ba. Da sauri ta ɗago ta kalle sa don furicinsa ya zo mata a bazata. Ya ƙara jifanta da idanuwansa masu rikita mata lissafi. Miye burinki a rayuwa? Babu shiri ta maida kanta ƙasa, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Ganin bai da alamar sake maimaita tambayar balle ta tabbatar da abin da ta jin a farko ya sa ta ƙarfin halin faɗin. Karatu na addini da na boko. Karon farko a duk yinin yau ya saki murmushi. Sai kuma ya ɗan kau da kansa akan ta ya maida ga ƙaton hotonsa da ke manne a falon. Irin wanda a duk wani ofis da ke ƙasar na yashi za ka gani manne. Wane mataki gare ki duka a yanzu? Ya faɗa ba tare da ya ɗauke idonsa ga hoton ba. Sai da ta juya maganarsa sau uku kafin ta fahimci inda ta dosa. Na yi saukar Alƙur'ani watanni 7 da suka wuce. Na haddace littafin Arba'una Hadis tun shekaru 3 da suka wuce. A yanzu haka akwai hadisai sama da 37 a kaina bayan Arba'una Hadis. Sai sauran littafai su ma wani na ƙarasa, wasu ina gab. A fannin boko secondary na kammala, sai dai ko result ban amsa ba. A hankali ya janye idanuwansa daga kan bakinta da ke motsin masa lissafin cike da natsuwa. Ya ɗan hiɗiye abin da ya tsaya masa a maƙoshi, tare da kai hannunsa ya shafi gashin da ke kwance a fuskarsa. Jin bai ce komai ba, ita ma sai bata sake cewa komai ba. Miƙewa ya kamar zai bar wajen, sai kuma ya rankwafo kanta ɗan rikice ta ja kanta baya, jin saukar numfashinsa kusa da ita.
Cikin magana irin ta masu raɗa yake magana saitin kunnenta. Shi yasa kike zuba min ustazanci a gida ashe. Yana gama faɗa ya janye jikinsa baya ya bar wajen. Dariyar yadda ta dabirce na cinsa. Da ƙyar Rauda ta iya sauke numfashi tare da nannauyar ajiyar zuciya da kai hannu ƙirjinta daidai saitin zuciyarta ta dafe. Shin me ke damunsa ne wai? Me ke son faruwa da ita ne? Ta taɓa so a baya akan ya Sayyadi, sai dai akwai bambanci da abin da take jin a yanzu game da Ramadan. Me kenan hakan? Yana miki kwarjini ne kawai da abin da baki yi tunani daga gare sa ba. Wani sashi na zuciyarta ya faɗa cike da tabbatarwa. Tun daga wannan ranar Rauda bata sake jin ɗuriyar Ramadan ba tsawon kwana 2. Ko ta shirya abincin safe da Bilkisu ke tsaye kanta kullum yanda suka aje haka Kuku ke kwashewa. Dama dai ba sa shirya lunch tunda sun san yana ofis. Na dare ma ba a taɓawa, haka ake kwashe sa. Rauda ba ta sanin sanda yake fita balle shigowa. Yana ɗan ba ta tausayi don ta fahimci sam ba shi da lokacin kansa. Gaskiya mulki ba wani daɗi ba ne ba. Da wahalhalun cikinsa ya fi daɗin yawa, musamman ma irin na Ramadan da ke zagaye da maƙiyansa ba tare da ya sani ba. Addu'a ta ci gaba da masa tare da mai da hankalinta ga abubuwan da Bilkisu ta duƙufa koyar da ita, wanda take matuƙar jin daɗin su, har tana jin canji a al'amuranta, duk da ba baƙinta ba ne ba. Saboda kusan duk irinsu ne su Anta Hanna suka koyar da ita a wancan lokacin. Bambancin kawai tana mai da hankali a waɗannan saboda fahimtar lallai zaman gidan ba zai yiwu mata ba, sai ta zama mai buɗaɗɗen brain irin na manyan mata. Ba komai ya sa ta irin tunanin nan ba sai ziyarce-ziyarce da matan manyan mutane irin 'yan majalisu da gwamnoni ke kawo mata cikin gida. Kallon su kawai wajen iya tsara ado firgita ta suke, balle a magana da sauransu. Bata taka kowanne irin mataki da ya kamanceceniya da nasu ba, sai sutura kawai a yanzu da za ta iya fin wasu saka masu tsada ma, saboda Anna tsayin daka ta tsaya ita da Hajiya Mariya wajen haɗa lefen Rauda da kayayyaki na alfarma saboda hangen irin hakan. A ɓangaren Ramadan ayyuka ne suka yi masa yawa sosai, don a wannan gaɓar suna tsaka da tantance sunayen mutanen da ya kamata su samu muƙamai. Sai dai a zahiri ba za ka taɓa jin baki ko cewar shugaban ƙasar ba, sai dai daga bakin mai magana da yawunsa ko mai magana da yawunsa akan yaɗa labarai. A ɓangaren majalisa kuwa, bayan zama da kai kawo akan jerin sunayen cabinet na shugaban ƙasa da aka fitar, aka sake dawo da sunayen ofishin shugaban ƙasan, yayin da shi kuma ya sake mai da sunayen ga majalisa a rubuce akan tantance daga dukiyar kowanne na jerin sunayen, ma'ana duk su zo su bayyana abubuwan da suka mallaka. Hukumar bincike da yaƙi da cin hanci da rashawa kuma ta tankaɗe ta rairaye ta ijiye duk wani document nasu wanda ba a yarda da nashi details ɗin ba a ijiye sunansa gefe guda bayan cikin jerin wanda za a ba ma muƙamin. To fa wannan magana da ta fito daga kakakinsa mai tabbatar da yawun shugaban ƙasa ne ta tada hankalin manyan jam'iyya. Ba komai ya kawo hakan ba kuwa sai sanin cewar a cikin waɗannan mutanen, musamman wanda suka yi bayar, akwai masu kashi a ɗuwawu da yawa. Don haka jam'iyya ta ba da sanarwar taron gaggawa tare da gayyatar shugaban ƙasa. Wannan ne karo na farko da jam'iyya ta gayyaci shugaban ƙasa a bayyane tun bayan hawansa kujerar mulki, don duk ba ta kashin da aka yi akan sunayen cabinet da zaɓen speakers na majalisu a rubuce ne da ta hanyar zaman sirri. Lokacin da kakakin shugaban ƙasa ya isar da wannan takardar gayyata ga Ramadan, ɗagowa yana dubansa. Ya ɗan murmushi yana sake mai da dubansa ga takardar ba tare da ya ce komai ba. Chief of Staff ya sake risinar da kai cike da girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, na riga na shirya saƙon maida musu akan ba za ka samu damar zuwa ba. Na san zaman bai wuce akan binciken dukiyoyin sunayen cabinet ba. Gashi a ranar ma kana da tafiya zuwa ƙasar China." Ramadan da har yanzu idanuwansa ke kan takardar ya ci gaba da nazarinta tamkar mai bita, sai kuma ya ɗago yana duban Kos a natse. Sai dai yanzu babu wannan murmushin na ɗazun. "Tunda zama ne a bayyane zan je, sai dai ka canza musu lokaci." Amma hannu Ramadan ya ɗaga ma Kos, don haka ya hiɗe abin da yake son faɗa. Kos bai so hakan ba, ya jinjina kai kawai. Daga haka suka ci gaba da tattauna abin da ya dace har zuwa iya adadin daƙiƙun da zai iya ganawa da shugaban ƙasar ya cika ya fito.
Bayan fitar shi da wasu sakanni, Ramadan ya ɗauka ɗaya daga cikin wayoyinsa ya shiga danne-danne. Babu jimawa aka ɗaga kiran da ya. Cikin girmamawa ya fara gaisawa da Baffi kafin ya zayyano masa batu akan takardar gayyata da jam'iyya ta yi masa. Murmushi Baffi ya yi daga can kafin ya ce, "Na ji daɗi da kai tunanin zuwa ɗin, domin wannan shine kira na farko da jam'iyya ta yi maka a bayyane. Duk zaman da kuka yi baya na sirri ne. Amma ina ga a wannan gaɓar kar kai jayayya da su. Duk umarnin da suka baka, ko da na janye batun bincike akan cabinet ɗin ne, ka yi hakan." "Amma Babba, hakan ai tauye haƙƙin talakawa ne. Sannan za mu iya ɗaura ruɓaɓɓu a lallaɓe su zo suna ruguza mana tsari." "Zancenka yana kan hanya, sai dai ka sani Ramadan, ba zai yiwu ka samu komai na ra'ayinka 100% ba, har sai ka nutsu ka fahimci mutanen nan A to Z. Dan zuwa yanzu zuciyata ta fara faɗa min akwai manufa ta ɗora ka a wannan mulkin. Musamman idan muka yi la'akari da saƙon da muka samu daren ɗaurin aurenka da bincike ya kuma tabbatar mana da komai." Wani irin ƙaƙƙauran numfashi Ramadan ya ja, sai kuma ya jinjina kansa cike da natsuwarsa ya ce, "Babu damuwa Baffi, duk yanda ka ce haka za a yi. Na gode my dear. A dai sake dagewa da addu'a, kar a yi sakaci da ibadar Allah. Duk abin da ya zo a nemi zaɓin Allah a kuma zartar da shi bisa gaskiya da amana. Talakawa da tunawa da rantsuwar da aka yi." "Insha Allah Baffi, Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai mai amfani." "Amin ya Rabbi." Daga haka suka ijiye kan wayoyin kusan lokaci guda, yayin da kowannensu ya tsunduma a tunani ta ɓangarensa. Kamar yadda Baffi ya ƙara masa ƙwarin gwiwar amsa kiran jam'iyya, a yau ko da ya bar ofis kai tsaye falon da za su yi zaman a nan cikin fadar sai nufa, su huɗu ne kawai. Party chairman da wasu manyan masu faɗa a ji a jam'iyyar su biyu. Cikin mutunta juna suka gaisa, domin dukansu sai dai a kira su iyaye ga Ramadan ɗin. Balle ma ta wani fannin duk suna tare da kakansa ne. Kamar yadda Ramadan ya yi hasashe akan maganar cabinet ne, hakan ne kuwa. Don haka bayan ya gama sauraron su bai wani ja maganar ta yi tsayi ba, ya nuna ya gamsu da abin da suka faɗa ɗin. Duk da a can ƙasar ransa wani irin ƙuna zuciyarsa ke masa da takaicinsu. Tabbas sun ji daɗin yadda ya musu. Don har fuskokinsu sai da suka nuna hakan, tare da yaba musu na ba ma jam'iyya girmanta a wannan karon. Daga haka suka ci gaba da tattauna wasu abubuwa muhimmai bayan an ba ma 'yan jarida damar sanin wani abu. Ba su tashi a zaman ba sai kusan 1:30 na dare, don haka a matuƙar gajiye Ramadan ya ƙarasa cikin gidansa. Dole kuma ya dakata ya saurari Kos na mintuna 5 kafin ya shige. Kos kuma shi ma ya nufi nasa gidan. Kwanaki sun ɗan ƙara shuɗawa da adadinsu ya kai kusan 10. Ramadan ya ziyarci ƙasar China na tsawon kwana 4 ya dawo. An kuma yi naɗin cabinet da ya saka wasu farin ciki wasu ɓacin rai. Babban farin cikin talakawa a zaɓin matasa da suka shigo tawagar sosai a wannan tsarin ma. Darajar shugaban ƙasa ta sake ɗaukaka a idanun matasa da ma 'yan ƙasa, domin abubuwa na zuwa da ba a taɓa gani ba a ƙasar Naya. A gefe kuma ana cike da fargabar wasu a cikin cabinet ɗin, domin kuwa an san su sun riƙe wasu muƙamai an gani, inda ake yawan zargin su da handama da babakere wa dukiyar talakawa. Wannan ya kawo 'yan ƙananan magana ga talakawa, ga ma masana akan harkar mulki da siyasa, tare da 'yan jam'iyyar hamayya da dama suke jiran ƙiris su hau suka. To koma dai miye, shi talaka ɗaukarsa a kullum shugaban ƙasa ne ke da ikon mulki da zartarwa ga ƙasa, sai dai bai san zagaye yake da masu tilastawa da hanawa ba a zahiri da baɗini. Takan kai ma wani lokaci shugaban ƙasa bai isa bayyana ra'ayin kansa ba, ko da yana buƙatar hakan. A washegarin da aka yi naɗin cabinet bai fita ofis ba, sakamakon hutawa na kwana 2 da likitansa ya buƙaci ya yi, don jininsa ya hau sama. Bai so zaman ba sam, sai dai babu yanda ya iya saboda Anna ta saka baki. Hutu ne da ba sai ƙasa ta san zai je ba, domin zai ɗan iya zartar da wasu ayyuka muhimmai daga cikin gidansa. A ranar yinin farko Rauda bata san wainar da ake toyawa ba, tun da rabon ma ita da ta gansa tun ran da ya dawo China. Shi ma ta fito ne da daddare ɗaukar ruwa sakamakon ruwan firij nata ya ƙare, ta shafa'a bata saka an zuba mata ba, suka yi kicibis da shi a falo. Yana haurowa daga stairs ɗin fadarsa. Ta ɗan dabirce a lokacin don ba ta so ya ganta da kayan barcin jikinta ba. Ta shiga masa sannu da zuwa a ɗan dabirce, don ga kunyar kaya ga ta tsare ta da yayi da idanu. Kusan mintuna 2 suna a hakan kafin ya wucewarsa bedroom ɗinsa. Ita kuma ta saki ajiyar zuciya ta koma ɗaki da sassarfa. Ruwan da bata ɗauka ba kenan. Daga ranar kuma ba su sake haɗuwa ba sai dai ta gansa a talabishin. A ɓangaren su Basma kuwa, washegarin da ya dawo daga China, duk suka koma gida saboda Gimbiya Ta dawo. Hakan sai ya saka Rauda tsananin kewarsu da damuwa fiye da farko, dan tana jin daɗin zama da Bilkisu da Basma ɗin. Su Lubna kam tun ran da ya mai da su sashen baƙi dama sai ta suma suke ganin ta. Hakan ya kawo mata sauƙi sosai da cin zarafinsu. Bayan tafiyarsu sai ta koma bata da abokin zama sai Mama Ladi. Tun bata sakin jiki da Mama Ladin sosai har ta fahimci kyawawan halayenta ita ma. Dan cikin hikima take ɗora ta akan abubuwa masu muhimmanci da suka shafi aurenta da zamantakewar mutane fiye ma da yadda Bilkisu ke mata. Kuma alhamdulillahi tana fahimta sosai tare da ɗaura ɗamarar ɗaukar komai. Kusan 11 na safe tana bedroom ɗinta, Mama Ladi ta shigo bayan ta nemi izini. Dan tun da Mama Ladi ta zo gidan aikin Mama Tambaya ya koma iya falon ƙasa. Dama aikin ta kula da ɗakin Rauda da zama mai kusanci da ita fiye da kowa. Kawo Mama Ladi kuma ya nuna Rauda ta sake ta. Hakan ya ma Mama Tambaya zafi har ta kai ƙara wa iyayen gidanta su Anta Hanna. Amma sai suka lallashe ta akan kar ta damu, za su yi wani abu. "Mama, akwai matsala ne?" Rauda da ke duba littafi ta faɗa. Fuskar ta a sake tana duban Mama Ladi da ta shigo bayan ta ba ta izini. Cikin girmamawa ta ce, "Ranki ya daɗe, dama na ga su Hajiya Anna ne gaba ɗayansu a gidan nan, sai nake tunanin kamar dai babu lafiya." Sosai ƙirjin Rauda ya buga, a ɗan tsorace ta ce, "Suna ina?" "Ba su shigo ta nan sashen ba, ta can fadar shugaban ƙasa na ga an bi da su." Tunda suka shigo gidan gwamnati bayan wanda suka yi mata rakiya da kawo lefanta, su Lubna ne kawai suka taɓa zuwa gidan a kaf zuri'ar Taura. Don haka Rauda ta tabbatar lalle babu lafiya da gaske. Tun lokacin da ya bi da ita ta fadarsa lokacin da za su je Taura House bai sake ba. Amma tsabar ruɗewa bata san ta fita kai tsaye zuwa can ba. Bayan ta zumbula hijab har ƙasa da ya yi mata matuƙar kyau. Kasancewar yadda komai na jikinta ya sake canzawa a yanzu saboda canjin waje da abinci. Tana kai ƙafar ta step ɗin farko ta tsaya cak sakamakon riƙo ta da aka yi. Tsabar bugawa da ƙirjinta yi bata san ta juyo gaba ɗayanta ba. Kasancewar yana gab da ita sai ta faɗa a jikinsa gaba ɗayanta. "Ya Allah," ta faɗa a rikice tana son jan jikinta baya. Bai bata wannan damar ba, sai ma saurin riƙo ta da yayi ya tallafe da hannunsa da kyau, don ya tabbatar da bai mata hakan ba za ta iya zamewa a samu matsala. Karon farko a kuma lokaci na farko da hakan ta faru. "Relax," ya faɗa cikin wata irin muryar da ta nemi gusar da hankalin Rauda. Maimakon ta samu natsuwar da ya ambata, ganin ba natsuwar za ta yi ba ya juya ta yi jingina da jikin glass da aka yi kwalliyar stairs ɗin da shi, sai dai har lokacin tana a jikin nasa. Numfashi ta ja da ƙyar ta hiɗiye kakkauran yawun da ya kasa gusar mata da bushewar maƙoshin da ta riski kanta a ciki. Tsawon minti guda da wasu sakanni bai sake magana ba, yana kallon ta kawai. Sai da ya ɗanga numfashinta ya daidaita, ya janye jikinsa a nata ya matsa baya kaɗan. Hannayensa ya zura cikin aljihu duka yana furzar da ƙaramar iska shi ma a bakinsa. "Me ya faru?" Ya faɗa idanuwansa na ci gaba da yawo akan kyakkyawar fuskarta da har yanzu take a ɗan firgice. Kanta ta girgiza masa. Ta lalubo amsa da ƙyar daga ƙwaƙwalwarta zuwa harshe. "Ba komai, kawai na ji an ce su Anna sun zo ne." Shiru bai ce komai ba, sai dai har yanzu idonsa kafe a kanta. Jin shirin ya sa ta ɗan ɗagowa da tunanin ko baya tare da ita ne, duk da kuwa tana jin tasirin kaifin idanuwansa a kanta. Janye idanuwansa ya cike da basarwa, ya maida downstairs duk da baya iya hango su Annan sai hayaniyarsu sama-sama. "Ni suka zo dubawa," ya faɗa har yanzu idonsa a downstairs. Cikin suɓutar baki da waro idanu Rauda ta ce, "Baka da lafiya ne?" Yanda ta yi maganar kanta tsaye da waro idanuwanta farare tas ya matuƙar da tsigar jikinsa. A gefe kuma ta so ba shi dariya, amma sai ya gimtse. Takawa ya ɗan ƙara yi gabanta, ta matsa baya tana sake mannewa da glass ɗin. Hannunta ɗaya ya ɗaura jikin glass ɗin gab da ita, ɗayan na cikin aljihunsa bai cire ba. Ya ɗan rankwafo kanta yanda har tana iya jin saukar numfashinsa a saman fuskarta. "Kin damu da ni ne balle ki sani?" "Ya Allah," Rauda ta ambata cikin ranta. Ɗan kaɗan ya hana zuciyarta yin tsalle ta fito ta bakinta daga ƙirji. "Don Allah ka yi haƙuri," ta faɗa kamar za ta fashe da kuka, duk da idanuwanta a rumtse suke. Karon farko Ramadan ya saki wani ɗan guntun murmushi da lumshe idanu, ya sake buɗewa a kanta, tare da sake kusanta fuskarsa da tata. A bazata ya sauke lips nashi akan nata ya sumbata. Gaba ɗaya ta waro masa idanuwanta baki a hangame jikinta na tsuma. Wata ‘yar shaƙaƙƙiyar dariya yayi yana sake mai da lips ɗin nasa saman nata ya tsotsa, sai kuma ya janye ya ɗanɗalle su da yatsansa manuniya.
Har yanzu fuskar sa ƙayace da murmushin da bata taɓa sanin ya iya ba. "Ustaziya, ana so ana kaiwa kasuwa," ya faɗa cikin raɗa da ɗan rungumo ta jikinsa. Jin numfashinta kamar yana barazanar ɗaukewa ya sa shi sake sakin murmushi mai faɗi. Ya janye jikinsa gaba ɗaya ya bata iska. Aiko sai ga Rauda da sakin wata wawuyar ajiyar zuciya da ita kanta sai da ta ji kunyar kanta. Bai sake cewa komai ba, ya nuna mata hanyar downstairs ɗin alamar su je. Kasa kallonsa ta yi, bakinta kuma ya gagara furta komai, balle ta ce masa wani abu. Kai ji take ma kamar ta zama matatta don bata gane komai ba. Kusan gaba ɗayansu suka zubo musu ido lokacin da suke saukowa, duk da kan Rauda a ƙasa yake, sai da ta ji kaifin idanuwansu a jikinta. Dama gashi mai gayya mai aikin ya gama sakurkurta mata rayuwa a sama, don har yanzu zuciyarta bata bar lugudan daka akan abin da ya faru ba. Anne, Bafi fa kallo guda suka yi masa suka ɗauke zukatansu fes da farin ciki. Haka ma fuskokinsu ɗauke da murmushi. Gimbiya Sa'ada ma dai kallo guda ta ɗauke idanuwanta cike da takaici da sake jin tsanar Rauda. Don ji take kamar ta kunna mata wuta ta babbaka banza. Hajiya Mufida da Hajiya Shuwa kuwa tsantsar kishi ne sosai a ransu. Yayin da sauran yaran mafi yawa babu komai a ransu sai ɗan abin da ba a rasa ba na 'yan ubanci da shakkar Ramadan ɗin a tare da su. Sai ko Sulbuna da ke zuba ma Rauda kallon tsantsar tsana a kaikaice. Rufaida da Basma da Fadila suka taso suka rungume Rauda, bakunan su kamar gonar auduga. Cikin natsuwa Rauda ta kai doke gaban Baffa da Anna ta gaishe su, fuskokinsu cike da fara'a da jin ƙaunarta suke amsawa. Suka ɗora da tambayar ya jikin mijin nata. Kanta a ƙasa ta amsa musu kafin ta koma gaishe da Fashima. Shi ma dai ya amsa mata da kulawa yana tambayar jikin Ramadan ɗin. Nan ma dai kanta a ƙasa ta amsa, fuskar ta dai da ɗan murmushin girmamawa wanda yake sukar zuciyar Gimbiya Su'ada matuƙa. Dan ko da Rauda ta gaishe ta da ƙyar ta amsa, ba kuma ta tambaye ta jikin Ramadan ɗin ba. Dan a ganinta Rauda bata isa ba. Rauda dai ba kallonta take ba, sai dai a ranta tana jin shakkar uwar mijin nata da take hango ɗimbin tsana da ƙyamar da take mata ƙiri-ƙiri. Ta gaishe da su Hajiya Shuwama, su kam cike da bariki masu ka amsa ma Rauda ɗin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.